Kai giyan ma na sha. Akwai wata giya da ake sayarwa wai Bullet, na sha fari, na sha diyaza, na sha tablet, na sha shilisha, na sha madara, na sha valium, na sha cinnaka, amma ban sha wiwi ba. Sai in ji ni a Dubai, in ji ni a Madina, in ji ni Ghana, Kwatano, in ji gaba ɗaya an maida ni express kamar president, amma ba president ba ne. Duk sharin solution ne. Duk ɗan shaye-shaye da kake kallon sa, wallahi ba mutsiyaci ba ne. Sunana Adamu Abubakar, wanda aka fi sani da suna Baban Jirga ko Raja, ɗan gida magajin mama. Takaitaccen tarihi rayuwata: na taso a Giginyu, layin mai gari aka haife ni. Na yi firamare ta nan Giginyu, daga baya na tafi sakandare, na ci Tarauni, daga Tarauni na karɓi transfer na koma Magwan. Kanan Allah bai ba da ikon an ƙarasa ba, muka tsinci kanmu a cikin wani hali, ko kuma muka ce muka ɗora dai kanmu. Gaskiya mafi akasari shaye-shaye wanda ya fara yi, wanda shi ya zamto mun sila, ba zan taɓa manta ba, ƙofar gidan Gentili da ke Giginyu ana karta. Idan aka sha sigari aka jefar, aka jefar, za mu yi ta bibiya har iya rige-rigen ɗauka muke, sai mu ɓoye, mu je mu kunna ta a bayan makarantar sakandare ta mata mu sha. Muna sha muna ƙwarewa har da hawaye. To amma abin kafin ya popular ya zamana kowa ma ya san ana yi, an ɗau lokuta. Kuma yawo da muke a ɗan ja kare nan, a ja wannan, a je nan, a je nan, a je nan, dai ana cuɗanya da abokanai wanda halayensu ba masu kyau ba ne. Ta nan wata rana wani zai ce maka, wane gashi siyo min abu kaza kamar sigari, wane siyo min taba, ko kuma ga sautu. Ba sha kake ba, amma an aike ka ka je ka siyo. Idan ka siyo aka murza, ko da ba a baka ba, ka ce a baka ka sha. In an ɗauka an baka, cutar da kanka za ka yi. Ka ce a san ma a baka, amma a hana ka kuɗin abinci. Na ɗaya ba zaƙi, na biyu ba bauri, sai dai tarin cuta da za ka sha wa kanka. Ta kanta hayaƙin in ka ɗauko shi ka duba filtar sigari, in ka ja ta lokacin da ka gama fara ce, amma in ka janye sigarin za ga ta koma har wani kamar zuma zuma take. Ina kuma da ta je ta tadda naman da ke cikin ka. Gaskiya shaye-shaye babbar illa ce a tare da mu. Kuma daɗin daɗawa na zo na fara sabga korar jaki, daga baya na daina korar jaki. An na korar jaki ban shaye-shaye ba. Na fara sai da kayan miya, a sai da kayan miya 'yar kasuwa. An ɗan fara shaye-shaye, abokanai na suka ɗan fara nuna min ba haka ba, in bari. Iyaye tun dai ana mun faɗa, ana nuna mun ba haka ba, a dake ni. A hakan dai na ci da abokanan da nake tare da su, sai mun je. Daga nan ina zuwa, ina tafiya ta kai Badawa akan in samu sigari in sha. Kuma na je na siya na sha ɗin, ba ni kaɗai ba ne, ka bai fin yi ja biyu ba zuwa uku, na yadda ita na tafi. In dawo gida, ina dawowa gida na zo kusa da mamanmu, ya ce Allah ya shirye ka, har yanzu dai abar kuke sha, amma ka dube ku. Duba wannan babbar illa ce da cuɗanya da abokanai da ake yi. Kai baka sha, ni bana sha, kana sha, ni bana sha, amma kana ja na inda ake sha ko mu je a siyo. Wata rana fa duk da baka sha, in dai ka ci kuɗin, to wata rana sai ka sha ɗin. Gaskiya ba zan wuce 14 ba na fara shaye-shaye. A yanzu ina da shekara 32 a duniya. Da fara shaye-shaye ina da shekara 17. Gaskiya a lokacin da na fara shaye-shaye a gida aka fara ganewa, ba a waje ma aka fara gane ina shaye-shaye ba, a gida aka fara ganewa. Ban taɓa manta ba, na tafi jari bola. A jari bola sai na tsinci kwaskwaro na sholisho. Lasar sholishan na rinƙa yi ma a baki haka, ina siɗewa kamar bota ina sha. Duk da in ji ya ake ji, sai in ji ni a Dubai, in ji ni a Madina, in ji ni Ghana, Kwatano, in ji gaba ɗaya an maida ni express kamar president, amma ba president ba ne. Duk sharin solution ne ai. Solution ba ƙasar da ba za ta kai ka ba. Duk duniya wallahi ba ƙasar da ba ta kai ka ba. Ita kuma madarar sukudai fitina take sawa. Abar da ake zubawa gawa, ka siyo nama yanzu, ka siyo nama ka ajiye, ka ɗauko madara ka zuba mata, ka zuba wannan nama, dan Allah ka bashi 'yan mintuna ka ga yanda zai koma. Ina kuma da ya shiga cikin cikinka. Mu duk ɗan shaye-shaye da kake kallon sa, wallahi ba mutsiyaci ba ne. Na rantse da Allah, shaye-shaye na mai kuɗi ne. A rana, for example, zaka ga matasa mafi akasari za su iya fidda naira 20,000, 10,000 a shaye-shaye, amma wani a gidansu za a roƙe shi naira 100 sai ce babu, kai tsaye zai ce shi bai da kuɗin. Kuma daga an fita ɗin kayan shayo ɗin za a je a su a sha. Sai mu ce muna neman albarka. A'a, ba zai yiwu ba. Nan al'ummar da suka gano ina shaye-shaye, duk wanda zai kira ni mun faɗa a lokacin haushinsa nake ji. Dan yana mai tabbatar maka akan akwai wani, Allah ya ji kare, ba zan kama sunansa ba, Allah kai rahama kabarinsa. Ran da ya fara gani na da taba ina sha, ya dake ni da inji igiya ta bel. Na nan makota dan uwana ne marigayi Baffa ya Saifullahi mai tashi, shine mun wannan dukan akan shaye-shayen ran da ya gani da taba. Kuma ba ran da ne da na sani da Allah wadai da shaye-shaye, sai ran da ina taya maman mu wanki haka a durƙushe, sai ga ƙwaya ta gangaro sama da guda 20. Kaga ta tabbata ina sha. Duk abin da zan faɗa mata ba za ta yadda ba, tun daga zahiri ta gani. Amma idan da son samu A lokacin da ta ce a daina, sai a bari ɗin. To amma ta yi kamun da kuma a lokacin barin ba zai yiwu ba kai tsaye. In kuma kana so ka bari, na ɗaya sai ka kiyaye gurin da ake siyarwa, sai ka kiyaye gurin da ake sha, sai ka canja abokanai wanda kuke mu'amala da su. A cikin kaso 10 ka cire kaso 8 ka daina mu'amala da su. Wannan biyun su ma a hankali, saboda yau da gobe su ma ka rinjayo su su dawo ra'ayinka, kanan sai a ci babban nasara. Amma shaye-shaye da kake kallon cuta fa kake sha kanka. Gaskiya the first one, ni na tashi da hozila, ba wani aiki da ɗa namiji zai yi na ƙarfi wanda ba zan ba. Lokacin da babana ba shi da lafiya, kafin a yanke mai ƙafa, mamanmu suna zuwa shika. Idan ka shiga mota, sai dai mu ɗau mota shata mu tafi shika Zaria, a yi diresin, a yi gashi. A sai da ta kai ta kawo an yanki cinyata da duwawuna an yi wa babana ciko. Jin irin ƙaurin warin ciwon yasa har ne fofula ma a gurin shan sigari, da koya ne haka sai in ji kamar warin ciwon nake ji. Ina cire babana tsutsa ta kai haka kafarsa mai girman haka, yankan ɗan yatsa na. Ni nake babana dress. Shaye-shayen da nake yi, ni ne jari bola, ni ne wanke-wanke, ni ne sai da kayan miya, ni ne ɗiban shara, ni ne dako, ba dan komai ba, kawai dan in ga farin cikin mahaifina. Ko babana ba irin jajircewar da bai ba akan na tsaya na yi karatu, amma ban yi ba. Ga da na sani nan tana zuwa. Ba wai ina faɗa wannan abun ba ne dan ce wai na cuci kaina, a'a, kowa da irin jarabawarsa, kowa da irin ƙaddararsa. Amma shaye-shaye duk wanda ya ce Allah ne ya ɗora mai, ƙarya yake. Ba dan ba da sai na ƙara mai da zagi, ba zan zage shi ba. Allah ya shirye shi, shirye mu gaba ɗaya. Ba ni da aure, ni ne kura dokin hajjo, ko da gaskiya ko babu. Ni na fi uwa son yarta, sai dai tafi ni ba ta makari kafin aure. Amma a halin yanzu sana'ar da nake yi, an san ni da ɗan sau, ina jan ɗan sau, sannan ina aiki a gidan gwamnati. Amma duk ba wannan nake so ba. Gwamnati rana ɗaya da za ta yi a taimaka mana gwamnati akan alƙawarrukan da ta ɗauka. Zan yi magana, Allah Ubangiji isa wannan magana da zan faɗa saƙo ya ije har inda ake so. Ita dai gwamnati abin da ya kamata duba mana aikin yi. Muna da tarin matasa, sai ka ga matasa a cikin unguwa sama da mutum 100. In ka tarkata su, wani bai gama sakandare ba, wani NCE ce da shi, wani sakandare ne da shi, wani diploma ce da shi, amma duka babu abun yi. Ya za a ɓata gari? Lalacewar matasa ba za ta yi babu abun yi, babu aiki. Leburanci za ka je ka yi, amma ka ga leburancin ma kamar ka yi ma kamar a banza, ka cinye kuɗin a abinci. Sannan kuma ka zo kan kayan shaye-shayen da za ka sha, kuɗin da za ka kashe a kayan shaye-shayen nawa yake? Dubu nawa za a bani a aikin? ₦3,000 za a ba in na yi leburancin a aikin da na ce ina yi. Na sai abinci bashi na ci na 15 15, man nawa zan zuba a baburi na? Kayan shaye-shaye a iya sigari ma 1,000 ta tafi. Kaga iya nan ma na yi wa kaina babbar illa. Amma da Allah ina rinjayen matasa, dan Allah dan Annabi, da su dawo hanya madaidaiciya, su gane cewar kurakuran da muka yi a baya, ko saboda ƙannen mu masu tasowa mu haƙura. Aure zaka je nema fa, ji ana bincikar ka, ana cewa ai ɗan shaye-shaye ne, ɗan daba ne, kar ku bashi yarinya. A'a, ba haka ba ne, lokaci ne. Kuma duk wanda ya ce ma ɗan daba riga ce. A yau ka ga dama zaka iya cewa ka zama ɗan daba, a yau ka ga dama zaka iya cewa kai malam ne. Duk hanyoyin suna da yawa. Ƙalubale a yau idan aka ce an yi taron matasa, janjami irin na biki haka, in gayyato irin abokanai na, kamar misali in ce yan Giginyu, zan je in gayyato yan Badawa, zan gayyato yan Kawo, zan gayyato yan cikin gari. Idan fa an haɗu, babu wani abu da za a yi face shaye-shaye, wani madara, wani shalisha, wani ƙwaya, wani wiwi, wani sigari, wani kowai fitina ce ta kawo shi, izara makami isa ruwan. Ba za a taɓa yin wannan zaman ba a zubar da jini ba. Da Allah zai sa in samu wani immunity guda ɗaya a Kano ko a Najeriya, da na daƙile wasu abu guda biyu zuwa uku. Duk inda ake zama, in dai na shaye-shaye ne, biki za a yi shaye-shaye. In sha maka Allahu zan ƙoƙari ko da za su yi abin su, in dai ba al'adar gargajiya za su zo su yi ba, irin kiɗan nan da ake gangi babu makamai. In an zo an tara wannan mafarautan, za a raya al'adar gargajiya. Yau ka ga wannan, in ba wannan taron za a yi ga ce an yi wannan taron zaman, an saru wannan, an saru wannan, an saru wannan. Me ribarta? Iyayenka su kuka, iyayena su kuka, wannan babarsa ta ce Allah wadai. Iya Allah ya san da zaka ɗauka ta wannan haɗa taron na wannan shaye-shayen da mutane za su zazzo. Wannan abin shikenan ka cinye ka burge. Wa ka burge? Babarka ka burge, ko kai ka burge kanka, ko kuma abokanka ka burge? Gaskiya ina roƙon Allah buwaye gagar kowa, Allah dan arzikin Annabi Muhammad, Allah dan darajar Alkur'ani, Allah ka dubi zuciyar mu, ka dubi zuciyar na ƙasa da mu wanda muke tare da su. Allah kada sha'awar abun nan su kwaɗayin su da ɗanɗana, domin ba ta da daɗi.
ba ta da amfani. Kuma cikin 100% sai na faɗi wata magana a sana'o'i wanda ake neman arziki a Najeriya, a garin Kano, ba hanyar da za ta kawo maka kuɗi a lokacin da kake so face ɗan sahu, kuma ba wacce ta kai ta lalata mutum. Idan kuma da akwai, ni ka zo zan baka amsa daidai da abin da kake so. Domin a Kano tun sai wane da wane nake jin ɗan sahu. In baka san Baban Jirga ba, kana jin labarin Baban Jirga. In bai maka ba, ya yi wa mai gidanka, in bai mai gidanka ba, yi wa yaranka. Dan Allah dan Annabi, ƙannenmu da suke tasowa na yanzu, in ba taimaka musu za ka yi da makaranta ba kan dagewa, dan Allah in sun zo kusa da ku, ku kore su, in ta kama ma ku dake su, akan kasi sha'awar haɗa ido ma da ku kuna sha. Ka tuna fa wannan abin da kai fa, duk wanda ka koya ko ka aikata masa, wallahi sai an ma kai ma, kowaye kai. Wai shaye-shaye ka zo ka kasa kawai na fito ba wani shege, ƙarya ne. Waye gaya ma akwai shegu? Kuɗi ne shegu. Kaje kana daba, kana rigima da mutane, wanda kuɗi kake da shi? Ba ka da kuɗi wallahi, matsiyaci ne kai. Ai duk wani ɗan daba ƙarshen shi gadi da sai da goro a bakin tasha, ko kuma ɗan abokinsa ko ɗan ƙanin shi ko kuma yaronsa ya zo ya kashe shi. Yanzu ka gaya min wani lasis da ake ɗauka a shaye-shaye ake bayarwa. Ina da tambaya, dukkan wanda yake neman amsar ga ta, ni dai zan faɗe ta. Akwai wani lasisi da gwamnati za ta ɗauka ta baka ta fice cewar yau ni na zama mara kunya ko kuma a shaye-shaye na kai ga lasisi na? Baka da lasisi, lasisin ka alƙali da lauyoyi sai kuma gandurobobi. Kaji inda lasisin ka suke. Amma ina kira ga iyaye, dan Allah dan Annabi, da daɗi da ba daɗi, ku tursasa 'ya'yanku akan su dage da karatu. A ƙadamin da ake ciki na yanzu, ka yi karatun ma, ya rayuwar taka take? Lantana a ce ba kai ba. Kuma shaye-shayen da yara suke gani, gani fa suke yi fa, duk abin da muke yi suna kallo. Wallahi wallahi mu ma a haka muka ɗauka course ɗin. Ai sai mun zo mun ga kana sha za mu ƙura ido, muna gani ka tashi kawai za mu bi ka mu ɗauka mu haka, sai mu ɓoye, sai mu je mu kewaya mu sha, mu tari har da hawaye, wani zubin ma wani har da amai. Ai giya ce ban sha ba, kai giyan ma na sha. Akwai wata giya da ake sayarwa wai Bullet. Farko Bullet da nake fita da uwar gidana a dai sau wacce ba zan kama sunanta ba, sai ta ce mu Power Energy Drinks ce. Ni kuma in na sha sai in rinka jina kamar ɗan doki. In na ɗauke ta ko ka fiye kallon ta ma zan iya zagin ka. Kaga na sha ta a rashin sani. Na sha fari, na sha diyaza, na sha tablet, na sha shilisha, na sha madara, na sha valium, na sha cinnaka, codeine pure authentic with codeine. Amma ban sha wiwi ba, ban sha ba. Amma kaga duk wannan kayan da na lissafa maka na sha kuma na siyar. Amma an tambaye ka, akwai wanda ya taɓa sai da kayan shaye-shaye ya yi arziki da shi kuma bai janyo abun kunya ba? Dan Allah idan da akwai shi a nuna mu, ina neman shi domin ni ma in ƙara samun ilimi a tare da shi. Magana ta ƙarshe, ina kira ga al'ummar Annabi Muhammadu, ɗan uwana na ƙasata Najeriya, garin Kano, Kano under Nasarawa, Giginyu Ward. Ni matashi, akwai kurakurai fa da suke faruwa wanda iyayenmu gaskiya ce a ce su taka burki. Ka haifi da amma ba ka iya control ɗinsa ba. Ɗanka yayi laifi, abokinka ya zo ya baka shawara ka mai faɗa. Ƙarshen bai wasa ba shikenan gaba ta ƙullu a tsakaninku, ko ta kai ta kama a fara doke-doke. Dan Allah da Annabi a daina wannan. Duk wanda yake da ƙudurin ya taimaka wa yara matasa na boda, zo kansa tsaye ya same ni game da harkar ilimi ko abin yi. Amma sun samu damammakin da za su taimaka wa yaran, ba su taimaka ba sai da suka ritaya, sannan za su zo su ringa ƙugu da ƙugu da iyaye, suna so su sa yara a bala'i. Duk ba haka ba ne. A tattara yara a tambaye su me damuwarsu, me matsalar ku, ya za a yi a gyara barakar da aka ɗauko. Idan aiki ne kake so, mai garinmu da mai unguwarmu suna da alfarmar da ya ci a ce babu yara ma a boda ko kan titin nan yan zaman banza. Ina da hujjoji kuma duk kowanne in kafa tambayan zan lissafa maka. Muna da otal-otal wanda suke ƙarƙashin Giginyu Ward, wanda mai unguwa yana da alfarma a gare su da mai gari. Muna da join join wanda mai unguwa da mai gari suna da alfarma ƙarƙashin su. Muna da store store na kamfanonuwa wanda mai unguwa da mai gari suna da alfarma a wannan gurin. Dan me yasa ba za a je a nemi alfarma ba, a tsitsinka yaran, wasu su nan, wasu a kai su otal, wasu a kai su join, wasu a mai da su makaranta? Gobe wa za ka gani a gurin ana fitina da shi ko yana zaman shaye-shaye? Ka tafi aiki tun safe, Ba za ka dawo ba sai shida ko bakwai ko takwas. Wannan hanya ita kaɗai za a bi a magance. Kafin kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, wannan gwamnatin ta tallafa mana, ta ba mu abin yi, mu samu madogara guri ɗaya.